Now. Eh, yanzu ka gani a gidan mai na sha mai. Ina Abuja yanzu haka, eh, na sha mai, kawai tawowa zan yi. Ki kawai zan yi wa motata. Na taho. A kar ku damu, in Allah yadda zan ƙara so. To shikenan. Eh. A kar ku wani damu, insha Allah I will be there. A kar ku damu, ku jira ni minti nawa ne na zo. Ai, a wani abu. To shikenan. Hello. Ah. Ni gaba ɗaya throughout ma ban fita office ba. Eh, ina gida. A'a, ka bari idan na je office ɗin zan kira ku. A lafiya ƙalau, kawai dai ina hutawa ne. To shikenan.
Ga fayil ɗin.
Okay. Okay. Ah, komai yana ciki?
Eh, yana ciki.
To shikenan.
Da Alhaji Zakin bai da wani aboki sama da ni a rayuwarsa. Amma kawai kuɗi sun canja shi. Yau za mu haɗa ya gani gashi. Zan gaya mai gaskiya. Kai, in Allah ya taimake ma a canja min wannan.
Ga motar Alhaji ta yi datti. Yanzu da wani ne mutumin nan. Ga motar nan ta yi datti. Na samu ruwa na zo na ɗaure. Hutu dai a gare a wajen talaka dai a ƙasar nan sai yanda. Wai!
Abokin Alhaji ne.
Abokin Alhaji a ƙasa kuma? Wai!
Ni ne.
A ɗan tsaya mai magana. Kawai da ka buɗe ƙofa ya ka shigo gidanka ne?
A'a. Kai kuma waye kai a nan?
Yallaɓai, dama idan ba za ka damu ba ina son magana da kai.
Ina jin ki, bismillah zauna.
Shawara ce nake so in baka idan ba za ka ji haushi ba.
Ina jin ki.
Yallaɓai, yawanci ina sauraron wayoyinka. Ina ganin kana faɗin abubuwan da kamar bai dace ba.
Okay. Ina yin waya ina wata maganganu kamar me kenan?
Bai kamata ba a ce mutum mai kamala da nasaba irin ka kuma yana haka.
Go straight to the point, me yake so ki ce?
Saboda na ga kamar yara ƙanana ne suke faɗin abubuwan da ba haka yake ba.
Ina waya ina wata magana daban to I mean kina so ki ce ƙarya nake kenan?
A'a, yallaɓai, ni dai ba haka nake nufi ba.
Dama maganar da kika zo ki gaya min kenan yanzu shine shawara? Ke kin isa ki gaya min gaskiya? To bari na gaya miki wata magana. Su mutane da kike gani idan ba kai masa ƙarya ba, especially mutanen Najeriya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba ki ga irin commitments ɗin da nake da mutane ba ne?
I'm sorry, sir. Duk abin da gaskiya ba ta baka shi ba, ƙarya ma ba za ta baka shi ba. Amma idan ranka ya ɓaci, Allah ya baka haƙuri.
Ah, wato duk abin da nake ma yarinyar nan samun ido take kenan. Shikenan. Zan yi maganin ta.
Ko gidanka ne ai ka yi sallama, amma za ka turo kai ko ɗakin matarka ne?
To ni abokin Alhaji Zakin ne, tare muka taso da Alhaji Zakin.
Dan abokinka ne ya san da zuwanka kuma tare kuka taso sai ka yi mai waya, shi ne ya san da zuwanka. Amma ka toso wani ka wani tuntu a tsakiyarka.
Bata kamu ba, zan iya shigowa in samu guri in zauna?
Eh, ga benci nan ba kwa wuce nan irin ku ai kukan zo da dama.
Ba komai zai fito ya saman.
To,
Ni kai wa shi zan wa.
nan kan bencin nan za ka zauna. Ka same shi?
Bai ɗaga ba, amma da Allah buɗe mu in fara shigo da abin hawa na.
Ok. Oh, da abin hawa kake? Ga inda za a ci abinci.
Na same shi, na same shi, na same shi.
Hello.
Yawwa, Alhaji baka dai, ya gari ya al'amura. Eh, eh.
Ah, ka gane gaskiya bana office.
Au. To ai.
Kar ka damu, zan kira ka.
Ina nan, wallahi ina nan zai fito ya tadda ni.
Malam, yanzu malam abin da kai min saboda Allah kai min adalci.
Kai dakata, me nema?
Ka ce min na buɗe maka gate maimakon na ganka da babban mota, babban mota mai mutunci, ga motoci na manya-manya, na yi tunanin zanga ka sai ka shigo min da wancan abin.
Aikin banza aikin wofi, in baka buɗen gate ba ta sama zan shigo da shi, ba abin hawa ba ne shi.
Keke fa ka shigo min da shi. To ko ni da nake rayuwar kaskanci a cikin gidan nan ba zan shigo, ba zan mallaki wancan abin ba dan na raina.
To bai ma kamata in saurare ka ba, sa'ana yana ciki.
To abin da waye sa ka? To kai ka sani wannan kuma matsalar ka ce, kuma can ta matse maka, kuma in Allah da buƙatar ka ba za ta biya ba a gun Alaji, sai ka fita da ɓaɓɓacin rai a rayuwa.
Alhaji Zakin?
Alaji wa? Ba tun yanzu ba na ji a mutumin nan yana ambata wannan Alhaji Zakin ɗin ya soke.
Kai ne ka san shi a Alhaji Rabi'u, ni a Alhaji Zakin na san shi.
Shi Alhaji Rabi Zakin ɗin kake daɗa maimaitawa?
A
To ai shi kenan. Na san za ku haɗu ne.
aikin banza aikin wofi. Ina nan ni Alhaji Rabi'u zai wa ƙarya da waya, zai ga ƙaryar waya, ina nan gurin zai fito ya tadda ni.
A gaba ɗaya ma ban zo office ba. Eh. A me gadi? To shikenan. Kar ka wani damu kawai.
Har ka je ka dawo kenan.
No, ka gane?
Tsaya da Allah, dakata. Duk abin da kake a rayuwarka, mu abokanka ne tun muna yara. Haba Alhaji Zakin.
Dan Allah wannan sunan ai tun na yarinta ne. Bai kamata ka ringa gaya mashi.
Ai gwanda in gaya maka, ɓata min rai kai. Ya kamata ka zama mutum Alhaji Rabi'u. Ita fa wannan wayar in ka biye mata fa, wallahi za ta kai ka inda in ka shiga ba za ka fito ba. Gwara ka zama mutum. Allah ya ma sutura. Mu ma da ba mu da shi ba wani mutum da zan wa ƙarya, balle kai da kake da shi.
Shikenan, ni wallahi yanzu duk jikina ma ya mutu, amma ba komai, yanzu mu je office kawai.
Zakin Zakin. Alhaji Zakin, Alhaji Zakin. Alhaji Zakin, Alhaji Zakin.
Maryam, abin da ya sa na kira ki, gaskiya akwai abin da na yi ban ji daɗinsa ba yanzu.
Na'am.
Akwai lokacin da kika zo kika bani shawara a nan na irin ƙarairayin da nake yi ba kyau ko kuma irin wani abu something like that. Yanzu wani abu ya faru wanda ya sa na ji kunya, kunyar da ban taɓa jin irinta a rayuwata ba.
Subhanallah. Yallaɓai, me ya faru?
Abin da na saba yi a waya ne na yi, kuma aka zo aka kama ni. Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Kin bani shawara na daina yin ƙarya a waya. A ƙarshe na ci miki mutunci. Maryam, ki yi haƙuri.
Yallaɓai, ba komai. Kuma ma abin farin ciki ne har da ka gane ba daidai ba ne ba ka gyara.
To shikenan, na gode.